Mu yi magana akan wannan project ɗin na NITDA wanda za ta horas da matasan Najeriya biliyan 3 akan tech skills kyauta. Biliyan 3, miliyan 3, ba biliyan 3 ba, gaba ɗayan mu 'yan Najeriya nawa ne? Za mu yi bayani akan shirin a ƙarshe, amma yanzu ga bayani akan courses ɗin, wanne ya dace da kai, me yasa ya dace da kai, kuma wani irin alfanu za ka samu da shi.
Data science haɗuwan bayanai ne waɗanda za a iya amfani da su wajen gina samfura waɗanda za su iya mana hasashen abin da zai iya faruwa a nan gaba. Waɗanda wannan course na data science ya dace da su sun haɗa da ɗalibai, 'yan kasuwa, 'yan fannin kiwon lafiya, 'yan fannin tattalin arziki, kai har ma'aikatan gwamnati ma ba a basu a baya ba. Romon da ke cikin wannan course na data science ya haɗa da kaifin basira wajen yin yanke hukunci akan abubuwan da za su iya faruwa a yau da kullum. Wannan course ne wanda a halin yanzu yake tashi a duniyar mu. Kusan ko ina ka tsinci kanka ko kuma kowane irin aiki ka tsinci kanka, wannan course ne wanda ake matuƙar girmamawa.
Ba a gari akwai hackers ba? To ku wayannan ku ake cewa anti hackers. Akwai courses kamar su cyber security wanda za a koya muku yadda za ku yi ku dakale duk wani hacker ko kuma wasu miyagu da suke amfani da yanar gizo-gizo suke cutar jama'a. Ba za ka taɓa ƙin samun aiki ba, saboda dole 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 sai an yi raku.
Animation a jimlance na nufin zane mai motsi, amma animation a bayyane na nufin wani fasaha ne na samar da motsi ga abin da baya motsi amma ga ganin ɗan adam. Za ka iya samun aiki a kamfanunnuka masu haɗa fina-finan animation, za kuma ka iya buɗe naka kamfanin animation ɗin, za kuma ka iya samun aiki da kamfanin haɗa games wanda suke utilizing na animation.
Me ake nufi da software development? Software development na nufin cewa ilimin kirkiran application na kwamfuta, wato software na kwamfuta wanda muke amfani da su kamar irin su Word, Excel da dai sauransu. Advantage na zama software developer, ɗaya daga cikinsu akwai high demand, ana buƙatan wa'innan ma'aikatan a duniya, akwai opportunities da dama a wannan harka, akwai flexibility. Shi software developer aikin shi zaka iya ko da remote work ne a gida. Akwai global opportunities da zaka iya samu da dama wanda zaka yi aiki da wasu a ƙasashen waje. Wane ne zai iya zama software developer? Kusan kowa zai iya zama software developer, kawai dai amma wasu qualities da ake so ya zama kana tattare da shi, kamar problem solving skills da kuma logical thinking, ya zama cewa kai mutum ne mai zurfin tunani kuma kai mutum ne mai haƙuri da jurewa.
UI UX design abubuwa guda biyu ne a waje ɗaya. UX ma'ana user experience da kuma UI ma'ana user interface. User experience shine fahimtar wanda yake amfani da application ko website wajen sani idan na danna nan ina zani, in na danna nan ina zani. Shi kuma user interface shine yadda aka kawatar da application ko website domin burge wanda yake amfani da wannan application din ko website.
Cloud computing hanya ne da ake adana bayanai, wato data ko kuma files, a internet servers ta yacce ba za a rasa su ba ko kuma su lalace. Amfanin karantar cloud computing shine yana da sauki wajen amfani, sannan kuma akwai security ta yacce ba wanda zai ga files ɗinka sai kai kaɗai, sannan kuma files ba sa lalacewa, ba kamar memory card ba ko flash drive da za ka ajiye kayayyakinka a ciki, wato files ko data, ka zo kuma su lalace. Kowa zai iya karantar cloud computing. Idan har kana da wasu bayanai da kake ajiye su ko kuma kana ajiye wasu record da baka so su lalace, to za ka iya karanta cloud computing domin ka san hanyoyin da za ka bi ka adana wannan bayanan naka a internet server ba tare da sun lalace ba, kuma za ka iya neman su a koda yaushe a kowane lokaci.
Idan har ka san baka da basic computer knowledge, ba kamar ina demotivating ɗinka bane, amma gaskiya zaka samu training ɗin da matukar wahala. Program ɗin nan ba zallan online za a yi shi ko offline ba, za a yi shi a both online da offline. Dole sai kana da juriya kafin zaka iya kaiwa har ƙarshe, domin ba program na kwana ɗaya ko kwana 2 bane. Ya kasance kana da wasu 'yan kwabbai a ajiye, saboda kaman JAMB ne, za a tura ka training center ne sai kuma inda suka kai ka. Idan har baka yi applying ba, lokaci bai kure ba, za ka yi amfani da wannan link din domin ka yi applying. Idan kuma ka san ba za ka yi applying da kanka ba har sai an nuna maka, I don't think za ka iya. A shawarce kawai ka haƙura. Fatan nasara a program ɗin. Dini signing out.